Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu na bayani akan hukunce-hukuncen aikin hajji ga yan uwa alhazanmu da suke kusa ko nesa. A zamanmu na ƙarshe, zama na 12 kenan insha Allah, za mu fara da tambayar da ɗan uwa a Lawal Umar Ka'ida ko Lawal Ka'ida Umar ya yi na cewa an yi maganan faɗin Allah Ta'ala, wa man farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj, cewa ba a so maganan jima'i ko kusantar mace a lokacin da aka ƙulla niyyar aikin hajji ko ake cikin ihrami. Ya ce to mutumin da ya gama umra zai yi aikin hajji na tamattu'i, kafin ya shiga aikin hajji kuma sai ta maganar rafasu da iyalinsa, ya yi maganar jima'i da iyalinsa, maganar ta da sha'awa da iyalinsa, to me hukuncinsa? Ai babu laifi, tun da damun ya yi umra ne zai aikin hajji kuma bai zo aikin hajjin ba, kaga ya sauke umra. Daman shi mai aikin hajji na tamattu'i, idan ka lura, ai yana daga cikin ma'anar tamattu'in ya yi umra ya sauke, in ma yana da iyali ma ya keɓanta da ita. Sahabbai suka ce masu yin tamattu'i a cikinmu suna yin aikinsu na umra su gama kuma su kusanci iyalansu a Makka ɗin. Da haka ba laifi ba ne wannan, tunda ai ba ranar 8 ga wata ba ne ba, bai ɗauki niyyar aikin hajji, babu laifi a gare shi. Akwai abubuwan da ya kamata mu kula da su, tambihi ne masu muhimmanci. Kamar yanzu misalin mace mai al'ada ta ɗauko niyya kuma al'ada ta zo mata, kamar yadda ya samu Nana Aisha. So mata, karkuta da hankalinku, duk wacce ta ɗauko niyyar ta watakila za ta yi aikin hajji na tamattu'i ce, ta ɗauko niyya sai al'ada ya zo mata, sai ta mai da ita kawai aikin hajji ifradi gaba ɗaya. Za ta aikata duk abin da mai aikin hajji yake yi, gaira Allah ta zofi bil bait, ba za ki dawafi ba ne ba kawai. Don haka macen da ta taho ta ɗauko niyyanta sai al'ada ya yanke mata, to za ta yi duk aikin hajjinta, za ta je Mina ta yi zaman Mina, ta je Arfa ta yi addu'a, kwanan Muzdalifa ta yi jifa, ta yi komai abinan ɗinta, duk komai da komai duk za ta yi. Kawai abin da ba za ta yi ba dawafi ne ba za ta yi ba. Wasu malamai sun ce sa'ayi ma ba za ta yi ba tunda za ta shiga masallaci, wasu suka faɗa. Ko da yake hadisin manzo Allah ce ghair Allah ta tufi bil bait. Kawai idan ta gama shikenan, kamar ta yi aikin hajji ne ifradi shekare. Kuma idan tana da niyyar ta samu ladanta na tamattu'i, to sai ta je ta yi kamar yadda Nana Aisha ta yi, ta ɗauko ko sabuwar niyya a sabon ihrami a nan Masjid Aisha, sai ta zo ta ɗora. Wannan kenan. Akwai wata shekara da na ji wani yana ba da wasu mata fatawa, wata mata tana ta kuka a Mina cewa wani malami ya zo ya musu wa'azi ya ce ai duk wacce ta ɗauki aikin hajji al'ada ya zo mata, aikin hajjin ta ya ɓaci. Wannan magana ba daidai ba ne, kuma wannan fatawar ta'addanci ne gaskiya. So muna kira ga 'yan uwa da Allah, duk wanda bai bincike a cikin wannan lamari ba, to ya daina shiga yana ba wa mutane fatawa da ba daidai ba. Yaya mai karatu da karantar da mutane zai zo ya ce wai duk matar da wai ta ɗauko aikin hajji ta je mai na al'ada ta zo mata, wai aikin hajjin ta ya lalace? Wannan magana ba haka take ba. Muka tarar da mata tana ta kuka a Mina, ana ta ba ta haƙuri, hajiya sai haƙuri, haka Allah ya kaddara miki, to ya za a yi, sai dai baɗi ki dawo. Aka ce me ya faru? Wallahi wani malami ne ya zo ya bata fatawa ya ce wai aikin hajjin ta ya rugurguje. Ba daidai ba ne ba. Da haka idan za ku yi fatawa, ku rinka tambayan masu ilimi, wasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Bayan wannan, akwai ɗabi'a da mutane suke da shi yanzu, sai mutum ya ƙi ya jifa, sai ya tura wani ya masa, kawai ya kwanciyar sa a Mina sai ya tura ya mai. Malamai sun yi magana cewa an ba da dama ne a shari'a wani ya yi wani jifa, an niyabatu fi ramil jamarat kenan. An ba da dama ne wani ya tura wani ya mai jifa idan yana da uzuri, ba shi da lafiya, bai da hali, bai da iko, ciwon kafa, larura ko kwanciya asibiti ko wani makamancin wannan, ko an kwantar da shi ranga-ranga, to wani yana iya zuwa ya je ya yi masa jifa. Amma haka kawai mutum lafiyarsa kalau ya tura wani, akwai wanda biya ma suke. Akwai shekarar da aka yi wata tambaya, wani yake gaya mu, ai yanzu malam biya ma ake, sai mutum ya ba da yar riyalai ya ce da Allah ka je kai mun jifa. Ka sani ka tasgare aikinka, kuma ka taba aikinka, kamar baka je kai jifa ba ne ba. Da haka ka kula kula, akwai kuma yanka a kanka. Da haka kada mutum ya yi kuskure da gangan kawai ya ƙi ya yi aikin. Kamar yanzu misalin, to kamar misalin mutum ya ƙi zuwa Muzdalifa ya kwana, ya ce wai wani ya je kwana masa, ya wani zai je maka? To kuskure ne wakilta mutane su je su yi jifa ba tare da uzuri ba. Amma ana iya yi wa marasa lafiya, ana iya yi waɗanda suke ba su jin daɗi da sauran. To ya ake wakilcin jifan? Sai ka yi jifan naka, sai ka gama, sai ka dawo ka zo ka yi wani? A'a, duk inda ka je wurin jifa, an ka jefa tsakwarkwani guda bakwai a naka, to kuma sai ka zo ka yi wa wani nasa. Sai jimratul alwusta, wuri na tsakiya, in ka jefa naka sai ka zo ka yi masa nasa. Wannan shine. Da haka yan uwana a kula wannan ɗabi'a ta ƙin yin jifa wa kai, a sa wani ya je ya yi, ko mata kawai su je su tura wani ya je musu. Wai wani an haɗo shi da mata kawai, ku kawo muku, ku kawo muku, suna nan suna kwanci kwanci suna gulma a Mina fa, suna kwanci suna surutu. Ko ka ga mace ta ƙare yawon ta a Mina, amma wai idan an zo jifa wai ba za ta je ba, wai wakilin ta wai shi zai je mata jifa. Wannan ba daidai ba ne ba. So ya kamata mata ku ji tsoron Allah da kuma sauran mutane. Wani ma zuwa yake je kwanta a Makka kawai, ya yi kwanciyarsa a Makka, tunda babban alhaji ne shi, kawai ya je a yi masa komai da komai kawai. Wannan ba daidai ba ne ba, bai halatta ba, bai halatta ba, kuma haɗari ne a aikin hajjin mutum ka zo ka yi shi saɓani yadda shari'a ta ce ka yi. Akwai magana mai muhimmanci, shine wakilci akan aikin hajji gaba ɗaya, kamar wani ya yi wa wani aikin hajji. Na farko dai, a tafiya ɗaya ba yanda za a yi ka yi wa mutum biyu aikin hajji, ka yi wa kanka, ka yi wa wani, ba zai yiwu ba. Yawwa, ba zai yiwu ba, a tafiya ɗaya ba zai yiwu ba wani ya yi wa wani aikin hajji. Kuma abu na biyu shine, aikin hajji wani yana yi wa wani ne idan ya taɓa yi. Idan wani ya taɓa yi, kai ka taɓa aikin hajji, to ya halatta ka karɓo wani ya sa ka yi wa babansa, ko ka yi wa mahaifiyarsa, ko kai ka yi wa babanka, ko ka yi wa mahaifinka, ko ka yi wa ƙaninka, ko ka yi wa wani. Wannan ya halatta. Ko wani bai da lafiya, bai da iko, a biya ma kuɗi, ka zo kai niyya ka ce shi kake wa aikin hajji. Amma ba ka yin umra wa wani sai ka taɓa yin naka, ba ka yin aikin hajji ma wani sai ka yi wa naka. Wata rana wani ya zo yana aikin hajji, manzo Allah yana cewa labbaik Allahumma an Shubrumata. Sai ya tambaye shi cewa man Shubruma, waye Shubruma? Sai ya ce wani ne akhulli, dan uwana ne ko kaza dina. Ya ce ya aka yi? Ya ce turo ne in masa aikin hajji. Annabi ya tambaye shi, kai ka taɓa yi ne? Sai ya ce a'a. Sai annabi ya ce hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, ka je kai wa kanka aikin hajji, sannan ka zo kai wa Shubruma aikin hajji. Da haka yan uwa musulmi, ba a karɓo kwangila, ba a karɓo zigege, ba a karɓo aiken zan yi wa wani aikin hajji ko umra, sai in kai ɗin ka taɓa yin naka, amma ba za ka zo ka yi wa wani ba. Ina fata ana fahimta. Da haka ya kamata a kiyaye. Sannan akwai kurakurai da mutane suke yi, mutum ya je kama yin jifa ba lokacin jifa ba. Akwai masu zuwa ba uzuri, kurin ranar sallah tun ƙarfe 3 suke zuwa su yi jifansu. Wallahi wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Dan ka'ida sai alhaji ya kwana a Muzdalifa, ya yi wari ya waye, sannan ya tako. A lokacin hantsi, lokacin walaha ake wannan jifa. So kaga shi ma duk wanda ya je jifa tun ƙarfe 3, in dai ba cikin ahlul azar da malamai suka faɗa da sauransu, to kaga ya je ya jifa ba a lokacin jifa ba. Akwai waɗanda suke zuwa ranar 11, 12 ga wata su je su yi jifa kafin rana ta yi zawali. Shi ma kuskure ne, kuma jifan bai yi ba. Yauwa, da haka dole jifa idan za a yi na 11, 12, 13, sai rana ta yi zawali. Shine sunna, shine abin da annabi ya karantar. Amma ya halatta a yi jifa ma har dare, kamar wanda ya makara bai samu dama ba, bayan magariba, bayan isha'i zai iya zuwa ya yi jifansa. Da haka jama'a, ku daina saba wa Allah, ku daina keta sunnan manzon Allah a cikin ayyukan da kuke yi. Ku tabbatar kuna yin irin yadda shari'a ta ce ku yi. Kar ku zo ku yi akan ra'ayinku, kar ku zo ku yi akan son zuciyarku. Sannan kuma a azumin Arfa, shi mai aikin hajji baya yin azumin Arfa. Na gida ne wanda bai zo aikin hajji ba shine yake yin azumin Arfa. Yawwa, shine yake yin azumin Arfa. Sannan akwai abin da ya shafi hukuncin layya. Wani zai ce, to ai ni tunda zan yi hadaya ba zan yi layya ba. A za ka iya yin guda biyu, ai aikin lada ne, ka sa a gidan ai maka layyanka, kuma ka sa ai maka hadayanka. In kuma ma baka yi a gidan ba, ka haƙura da wannan hadaya, duk dai sadaka ne ka bayar, yayi. Kuma muna kira ga alhazai waɗanda suke Allah ya ba su dama da hali, A yi ƙoƙari a rinka yanka dabban nan ta hadaya inda akwai hali. Yauwa, inda akwai hali. Amma za ga mutane sun ɓoye kuɗinsu, su je suna sayan gabaruwa, suna sayan zanzam, suna sayan gajerun wanduna wa 'ya'yansu, suna sayan agogo da awarwaro, suna sayan tabarau na hangen nesa, suna sayan kaza kaza, tarkace dai. Mutum ya je ya kashe kuɗin a cikin wannan wai, amma wai ba zai yanka ba, sai ya je kama yin azumi. Allah za ka yi wa rowa? Allah ya baka kuɗin kujera, Allah ya baka kuɗin guzuri, sai ka zo abinda za a yanka dabba ka samu lada, ka ce wai ba za ka yi ba. Gwanda ka je ka sai tsaraba ka kai wasu, amma ba za ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka ba. Gaskiya wannan ba daidai ba ne, gaskiya wannan kuskure ne. Fatan mu Allah ya ba mu ikon gyarawa. Insha Allah yan uwa, za mu ci gaba da haɗuwa a sauran wurare, a Mina, a Arafat, a duk wurare in mun samu dama insha Allah. Fatan mu alhazan mu Allah sa su yi aiki lafiya su kuma gama lafiya. Ƙasar mu Najeriya, Allah ba ta lafiya, zaman lafiya. Shugabannin da suka karɓi shugabanci, Allah ba su ikon yin adalci kuma ba su ikon yi wa al'umma aiki. Halin da ake ciki na matsi da tsadar rayuwa a Najeriya, Allah ka takaita mana. Ya Allah ka takaita mana. Allah ka samu cika da imani. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.